Na taɓa ganin wannan abin tausayi, malam. Wala an yi soyayya, an buga soyayya, aka zo aka yi aure. Kuma dama iyayen yarinyar masu arziki ne, iyayen mijin ma mai arziki, masu arziki ne. Aka shirya walima, samari aka yi ɗinkin shaddodi kala-kala, ita ma ƙawayenta aka yi ɗinkin shaddodi kala-kala. Aka je aka samu gida, aka yi masa fenti, aka yi jere, aka ko kaya daga Dubai, aka kawo wasu daga Turkiya, aka kawo wasu daga China, aka yi jere na garari, aka kuma shirya angwaye suka je suka yi party, amare suka yi party. Amarya aka ɗauke ta aka kai ta ta tare. Samari kuma aka ɗauki manyan motoci, ana irin guje-gujen nan, malam, sai mota ta tuntsire da ango. Kuma a cikin motar angon ne kawai ya mutu. Can an kai amarya ɗaki, ana ta Allah sanya alheri, Allah kawo ƴaƴa, Allah kawo ƙazantar ɗaki, Allah kawo kaza. An gama komai, ango ya mutu. Kai, in banda dai Allah shi yake ɗaukar rai, yaka ce wannan ai an bashi kot. To ba dama, za ja ajaluha, lokaci yayi ba a jira. Shine suka kira ni suka ce mun ana kuka yanzu, malam, ya za a yi? Na ce to ita amarya yanzu abu uku ne ya hau kanta. Na farko, mata aure ce mijinta ya mutu. Kaga wacce mata aure da mijinta ya mutu za ta yi me? Za ta yi takaba. Takaba za ta yi ta wata 4 da kwana 10. Sannan za ta ci gadonsa a matsayin ita matarsa ce, za ta ci gadon wannan mijin. Sannan ba inda za ta ƙara fita ko ta yi kwalliya har sai waɗannan kwanaki wata 4 da kwana 10 sun cika. Dama an ga akwai ma wani mai santa da ya addu'a, to sai ya jira ta gama takaba. Ce wannan shine ka'ida. So kasancewan bai je ya tare da ita ba, ba shi yake nufin ba matarsa ba ce. Ai kamar ana ɗaura aure ne sai ka saki matar. Ai kawai kaga abinda ba za ta yi ba shine ba za ta yi mai ba. Za na kahatimul mu'minati thumma talaqtumuhunna min qabl an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha. Shi wannan saki ne. Allah ya ce in ka auri mace mumina, kuka auri mace mumina, kuka sake ta kafin ku sadu da ita, to kaga babu idda a kanta. Amma idan mutuwa mijin yayi, to kaga wannan ai ba saki bane. Miji ne da mata ɗaura aure, sai mijin ya rasu, kaga har yanzu tana nan a mata. Me zai fitta ita daga wannan haƙƙin aure shine ta yi takaba na wata 4 da kwana 10. Da kuma mu'amala aure ta shiga tsakaninsu, in ta samu ciki, to kaga wannan har zuwa lokacin da za ta haihu ne. Saboda haka abin da za ta kenan, za ta yi idda kuma za a ba ta gado.